نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا.
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد
أن محمدا عبد
يا أيها الذين آمنوا
اتقوا
ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
يا أيها الذين آمنوا قولا سديدا
اتقوا الله وقولوا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم،
وشر الأمور
محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة،
وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To insha Allah za mu ɗora akan darasin da muka fara gabatarwa game da abin da ya shafi amana, wadda muka yi mishi take da "In ka ci amana za ta ci ka". Darasinmu na farko mun tattauna game da mafi girman amana da aka ɗora wa ɗan adam, shine amanar mahaliccinsa, amanar Ubangiji. Mun yi bayani game da faɗin Allah Maɗaukakin Sarki: "Inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insanu innahu kana zaluman jahula." Cewa amanar da Allah ya ɗora ma ɗan adam, bisa abin da malamin tafsirin Alkur'ani suka fassara, shine addini. Addini ba zaɓi ba ne, addini ba ganin dama ba ne, addini dole ne ka yi addini. Manufar da ta sa Allah ya halicce ka shine don ka yi addini. Wannan addini shine mafi girman inda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ɗora wa bawa. Shine abu na farko da za a fara tsayi da bawa a tambaye shi a kai ranar alkiyama. Duk abin da ka tsare a rayuwar duniya, duk abin da ka tsare a rayuwar duniya, idan ka gagara tsare wannan amana ta Ubangiji, to duk abin da ka tsare nan ba zai amfane ka ba a ranar alkiyama. Mafi girman amana da aka ɗora wa ɗan adam shine amanar mahaliccinsa. Mu tsaya mu yi addini da tauhidi tsakaninmu da Allah. Mu yi addini yadda wadda ya shar'anta addinin ya ce a yi addini. Mun yi bayani game da wadda ya zo da wannan saƙo wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shine mala'ika Jibril. Kafin a bashi wannan aike zuwa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma Allah ya ce mishi amana ya bashi. Mala'ika Jibril ya zo da wannan saƙo ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma ya danƙa mishi wannan amana. Shi yasa wani hadisin Bukhari da Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Ala ta'manuni wa ana aminu man fi sama, ya atini khabaru sama'i sabahan wa masa." Annabi ya ce, ba za ku amince da ni ba bayan ni ɗan amanan wadda yake sama ne? Wa kenan? Ya atini khabaru sama. Ya ce labarin sama yana zakke mini, ma'ana wahayi daga sama yana zakke mini, sabahan wa masa'a, safiya da maraice. Ya ce Allah na saukar da wahayi a matsayin amana Annabi ya ce to yanzu wadda yake sama ma ya yarda da amana ta, annabi ya ce yanzu ku ba za ku amince mini ba. Wannan aike amana ne, kuma tun da kai ɗan adam ne, amanar nan tana hannunka. Idan ka kiyaye ta, ka kiyaye wa kanka. Idan baka kiyaye ba, kai ne baka kiyaye wa kanka ba. Shi yasa idan aka isa gaba ga Allah subhanahu wa ta'ala, na daga cikin abu na farko-farko da Allah zai tambayi hatta manzanni, wannan amana da ya ba su, sun isar da amanan yadda ya ce su kai ta? Shi ne ma'anan falanas'alanna allazina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين.
Allahu akbar. Allah ya ce falanas'alanna allazina ursila ilaihim. Allah ya ce wallahi zan tambayi waɗanda aka kai aike gare su, ba mu ba kenan? Sai ce wala nas'alanna al-mursalin. Allah ya ce wallahi zan tambayi su ma ƴan aike ne. Fala nas'alanna alladhina ursila ilaihim. Allah ya ce wallahi zan tambayi waɗanda aka kai aike zuwa gare su, wala nas'alanna al-mursalin. Allah ya ce kuma zan tambayi su ma ƴan aike din. Kuma ku dubi tambayar da ubangijin zai, sai ya alakantar da tambayar da risala din. Jama'a mun fahimta? Yace zan tambayi waɗanda na yi aike gare su. Ashe kaga tambayan za a tambaye ka ne a cikin abin da aka aiko. Me yasa ka zama makaniki? Wannan kai ta shafa. Me yasa ka zama kafinta? Wannan kai ta shafa. Ba a turo annabi ya koya maka kafinta ba. An ce dai ka tashi ka nemi sana'ar da za ka yi, amma za a tambaye ka yaya kake sallah, don shi yana cikin sako. Allah sai ya kulla alaka tsakanin tambayar da aikin. Kenan kaga tambayoyin akan wannan aike da aka kawo ma al'ummar ne. Allah ya ce wallahi zan tambayi waɗanda na yi aike gare su. Sai ya ce wala nas'alanna mursalin, kuma zan tambayi 'yan aiken nan ma. Su ma tambayar sai aka alakantar da shi da aiken da aka musu. Ashe su ma kaga wannan amana da aka aiko su da shi, shine Allah zai tambaye su. Jama'a mun fahimta? Shine Allah zai tambaye su ɗaya bayan ɗaya. Duk wani annabi, duk wani manzo, wannan amana Allah zai kira shi. Sai na baka sako zuwa ga mutanenka, a bisa amana ka isar musu da wannan sako. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nassanta mutanen annabi Nuhu yadda za su yi turjiya a filin alkiyama, su ce su ba su taɓa ganin annabi Nuhu ba ma. Al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su za su ba da shaida, su ce annabi Nuhu ya zo, su jawo ayoyi da Allah ya ba su labarin zuwan annabi Nuhu alaihi salatu wasalam da kuma da'awarsa. Jama'a mun fahimta? Annabi Isa alaihi salatu wasalam, Allah ya ce idh qala Allah ya Isa ibn Maryama a anta qulta lin-nasi ittakhiduni
وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟ قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق، إن كنت قلته فقد علمته، تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك، إنك أنت علام الغيوب.
Ma qultu lahum illa ma amartani bihi.
ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم، وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم، فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد.
Allahu akbar.
إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم.
Qala hadha yawma yanfa'u as-sadiqina sidquhum.
قال هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك الفوز العظيم.
Yadda mutanen Annabi Isa alaihi salatu wassalam suka jirkita littafin, aka dabaibaya shi, aka sa badakala da yawa a ciki. A je a yi kiɗa, a yi waƙa, a yi rawa, a yi duk abin da yake baɓala ne, kuma a jingina shi zuwa ga Linjila. Allah zai kira Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Idh qala Allah ya Isa ibn Maryam, Allah zai ce ya kai Isa ɗin na Maryama, a anta qulta lin-nasi ittakhiduni wa ummiya ilahaini min dunillah? Kai ne ka je ka ce wa mutanenka ku riƙe ni da ni da mahaifiyata ababen bauta biyu koma bayan Allah? Kun ji tambayar da Allah zai ma Annabi Isa? A anta qulta lin-nasi ittakhiduni wa ummiya ilahaini min dunillah? Kai ne ka je ka ce wa mutanenka su riƙe ka da kai da mahaifiyarka a matsayin ababen bauta biyu koma bayan Allah? Qala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq. Sai ce tsarki ya tabbata gare ka Allah, ba hurumi na ba ne na faɗi abin da ban cancance shi. Ka aike ni da aika, ka ce a bauta maka, na je na canza na ce a bauta mini. Ya ce wannan ba hurumi na ba ne. Qala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqqin in kuntu qultuhu faqad alimtuhu faqad alimtahu. Allah, in na faɗa na ce su bauta mini da ni da mahaifiyata, Allah kai shaida ne na faɗa. In ban faɗa ba Allah ka san ban gaya musu ba. In na faɗa ka san na faɗa, in ban faɗa ba Allah ka san ban faɗa ba. Jama'a muna fahimta? Wannan manzo ne. Akwai malamin da zai zo ya buɗe Qur'ani yana karanta wa mutane ba a tambaye shi yadda ya fassara wa mutane ba? Ba. In dai manzo za a gaya mishi mutanensa sun lalace sun jirkice, a ce kai ne ka gaya musu haka, ba shi ya gaya musu ba. Babu wani abu da za ka samu son zuciya a cikin abun ba a fito maka da shi ranar alkiyama. Ya ce ba hurumi na ba ne in canza, ba hurumi na ba ne in canza. Shi fa karatu malam ka gan shi, karatu a zauna a gaya wa mutane, a yi da'awa, a kira su, a karantar da su addini. Wallahi malam kar ka jirkita komai, ka fito ka faɗi tsurar gaskiyan ka gaya musu ba ɓoye-ɓoye. Na rantse da Allah in baka yi aiki da shi ba ka shiga uku, balle kuma a ce ka ɓoye gaskiya. Jama'a mun fahimta? Kar ka ɓoye komai, yadda abun yake ka fito ka yi bayani wa jama'a fili ƙarara, amma kai dai ka ki aiki da abin da kake faɗan, wallahi asirin ka sai ya tono ranar alkiyama. Balle kuma a ce ma karatun kake ɓoyewa. Annabi ya ba da labari, hadisin Usama, al-Imam al-Bukhari da Muslim duka sun fidda hadisi. Annabi ya ce yuja'u bir rajuli yawm al-qiyamah, za a zo da wani mutum ranar alkiyama, fa yulqa fin nari, sai a ɗauke shi a yi majajjawa da shi, sai a jefa shi a wuta. Fatandaliku bihi akatabuhu, yana dakuwa a wuta, kayan cikinsa sai ya fashe, sai ya mai turke a inda yake, ba zai iya jan kayan cikin ya tafi da shi ba. Fa yaduru biha kama yaduru al-himaru bi rahahu, sai yayi ta juyawa a jikin kayan cikin kamar yadda jaki ke juyawa a jikin injin mazar kwailas. Ba zai iya jan kayan cikin ya tafi da shi ba. Fa yajtami'u ahlun nari alaihi, in wuta sai su yi tunturundo sai su zo su kewaye shi. Fa yaqulun, ya ce ai fulan ma sha'anuk, wani me faru? Alasta kunta ta'muruna bil ma'rufi wa tanhana 'anil munkar?
A duniya ba kai ne kake kiran mu zuwa ga alkhairi, kake hana mu aikata mummunan abu ba? Qala, sai ce kuntu amurukum bil ma'ruf wa la atihi wa anhaakum anil munkari wa atihi. Wa'azin da na muku a duniya, ina umurtan ku da alkhairi amma ni ba na yi, ina kuma hana ku aikata miyagun ayyuka amma ni kuma ina zuwa na aikata miyagun ayyukan. Jama'a kun fahimta? Shi fa a tuhumar da aka mishi babu guda ɗaya na ɓoye gaskiya. Su ma 'yan wutan da kansu sun ce kana umurtan mu da alkhairi, kana hana mu mummunan aiki. Yayi daidai ko bai daidai ba? To amma amsar da ya basu da ya kawo shi wuta shine abin da yake umurtan sun baya yi, abin da kuma yake hana sun yana zuwa yayi. Jama'a mun fahimta? Shi wannan ilimi amana ce. Kai dai ka sani tun da aka tambayi annabi da manzo akan yadda ya karanta ya yi da'awa, ai ƙarya ne a ce ba za a tambayi wani malami ba. Haka ne ko ba haka ba? Shi ya yi umarni da alkhairi clean, ya yi hani da mummunan aiki yadda ya kamata, matsalar shi ne bai yi ba. To shi wannan kira zuwa ga Allah, duk abin da ya kamata ka gaya wa mutane ka fito ka gaya musu gaskiya da gaskiya. Wallahi kai in baka yi aiki da shi ba za ka gamu da fushin Allah ranar alkiyama, balle kuma a ce wai gaskiyar ake koyewa. Qala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqqi. Zai ce tsarki ya tabbata gare ka Allah, ba hurumi na bane, ban cancanta ba na faɗi abinda ba hakki na bane. Ga abinda ka aike ni in je in canza, yace ba hurumi na ba, hurumi na bane. In kuntu qultuhu faqad alimtahu, ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsi. Ka san abin da yake raina Allah, ban san abin da yake ranka. Idan na faɗa ka san na faɗa, in ban faɗa ba ka san ban faɗa. Innaka anta allamul ghuyub. Ma qultu lahum illa ma amartani bihi, ba abinda na gaya musu sai abinda ka umurce ni da shi. Ani ibudullaha rabbi wa rabbakum, nace ku bauta ma Allah ubangiji na ubangijinku. Yace abinda na gaya musu kenan. Bayan annabi Isa ya gama duk jawabansa a gaban Allah, sai kuma ya nemi wata ƙofa. In tu'azzibuhum fa innahum ibaduka wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Allah ga suna, ni dai abinda kace in gaya musu na gaya musu. In ka musu azaba bayinka ne, adalci ne. Idan ka musu gafara kuma dama kai mabuwayi ne mai hikima. Qala Allah, sai Allah ya ce annabi Isa, babu wani maganan in na musu afuwa ko in na musu azaba. Hadha yawmu yanfa'u sadiqina sidquhum. Yace yau rana ce kawai mai gaskiya gaskiyarsa ta fidda shi. Hadha yawmu yanfa'u sadiqina sidquhum, gaskiyar mai gaskiya ta fidda shi. Duk waɗannan abubuwa da kaji ana faɗa, a'a malam yayi kokari, a'a yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, malam karka yadda wannan ya ruɗe ka. Malamai suka ce idan kana so ka san hakikar gaskiyan kanka da kanka, kai ka nemi labarin kanka a wajenka. Kai karka yadda wani wai dinga bada labarin ka kai mutumin kirki ne, wannan ya ruɗe ka. In kai mutumin kirki ne, ina kai kasan mutumin kirki ne, to labarin ka dinga yarda da kai abun da ya tabbata maka kai ka tabbatar. Karka yadda in duk duniya sun haɗu sun ce kai mutumin kirki ne, idan kai ba mutumin kirki bane za ta ɓaci maka. Domin duk wanda suka ce kai mutumin kirki ne, akwai mai hisabi ne? Ka nemi labarin kanka abunka, in baka da kirki, in duk duniya sun ce kana da kirki, kai ka san baka da kirki. Saboda ka labarin ka dinga gamsuwa da shi da kanka. Ka san kanka da kanka. Balil insanu ala nafsi basira. In duk zan haɗu in muku ƙarya, Allah ya sauwaƙe. Zan yi maka ina ƙarya? Zan yi kaina ƙarya ba. Kai ma in da ka mana ƙarya, amma baka isa kama kanka ƙarya.
Allah ya ji kan magabata.
Saboda ka gaskiyar yadda kake, kai kafi kowa sanin yadda kake, to ka yi ƙoƙari ka tsayu a kan ƙafanka gwargwadon yadda ka san kake. Idan akwai abubuwan da suke bukatan gyara ka gyara. Idan akwai abubuwan da suke bukatan gyara ka gyara. Abun da ka samu taimakon Allah a kai na alkhairi ka tsaya ka ci gaba da roƙon Allah tabbatuwa a kai. Jama'a mun fahimta?
To wannan amana ta addini za a kira mu duka a tambaye mu game da wannan amana. Allahu akbar. Wa yawma yunadihim fa yaqulu ماذا أجبتم المرسلين؟
ويوم يناديهم فيقول ماذا أجبتم المرسلين.
Allah ya ce wa yawma yunadihim, ranar da Allah zai kirayi bayi duka, fa yaqulu, sai ce, madha ajabtumul mursalin, me kuka amsa cikin abin da manzanni na suka isa muku? Ba karatu za a tambaye ka me ka ji na karatu ba. In kai kadai da a ajiye ka amma tafsirin Qur'ani tun daga Fatiha har Nasi, in Allah zai tambaye ka ba me ka ji na karatu zai tambaye ka ba, a karatun me kai aiki da shi. Ana ɗora littattafai ne a sikeli ranar alkiyama, bare a ce malamin da ya fi littafi shi kenan ya haye. Ina abin da yake cikin littafin da kai aiki da shi, aikin da a auna, aiki da a auna. Wani littafin ka saya ka jefar da shi, wannan ka jefar makanka ne. In ka karanta ka yi aiki da shi sai ya taimake ka. To bayan Allah, wannan amana ta Ubangiji da muka ce ita ce mafi girman amana kan bawa, hanyar da za mu bi domin mu sauke wannan amana, mu ci wannan jarrabawa da Ubangiji ya mana a wannan rayuwa na kaɗaita shi da bauta shi kaɗai ba abokin tarayya, shine kamar yadda muka yi ta ambatawa a cikin waɗannan ayoyi, ya zam saƙon amanar bautar za mu karɓe ta ne cikin aiken da aka aiko ɗan aiken. Jama'a mun fahimta? Idan ka bibi wannan za ka ga ɗan bidi'a abin tausayi, ɗan bidi'a abin tausayi. Ka san musulunci, waɗannan jumloli guda biyu da su ake shiga musulunci: la ilaha illallah Muhammadun rasulullah. Jama'a mun fahimta? Duk taron mun nan ba wanda ba zai iya musuluntar da kowa ba. Waɗannan kalmomi biyu da su ake shiga musulunci. Idan mutum ya faɗi ɗaya bai faɗi ɗayan ba, bai musulunta. Ka shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma sai ka shaida cewa Annabi Muhammadu manzon Allah ne, to ka shiga musulunci. Jama'a mun fahimta? To waɗannan jumloli guda biyu, la ilaha illallahu Muhammadun rasulullahi, na shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma na shaida Annabi Muhammadu manzon Allah ne. To cewanka ka shaida Annabi Muhammadu manzon Allah ne, abinda kake faɗa da Hausa shine ka shaida Annabi Muhammadu ɗan aiken Allah ne. Jama'a mun fahimta? Fassaran wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah da Hausa shine na shaida cewa Annabi Muhammadu ɗan aiken Allah ne. Jama'a mun fahimta? To wannan shaida Annabi Muhammadu ɗan aiken Allah ne, ba za ka taɓa zama musulmi ba har abada sai ka yi wannan shaidar. Jama'a mun fahimta? To yanzu idan mutum ya ce na shaida Annabi Muhammadu ɗan aiken Allah ne, to akwai waɗansu abubuwa guda biyu a cikin wannan shaida da ya yi. Abu na farko, akwai ɗan aike, haka ne ko? To abu na biyu kuma akwai aike ɗin. Jama'a mun fahimta? Idan ka ce ka shaida Annabi Muhammadu manzon Allah ne, to abubuwa guda biyu ka tabbatar. Abu na farko dai, ka yarda akwai ɗan aike da aka aiko shi zuwa gare ka. Abu na biyu kuma akwai aikan da ya zo da shi ɗin. Haka ne ko ba haka ba? Very good. To karka yadda duk abin da sunansa addini ka bincika yana cikin aikan ko baya ciki. Idan baya cikin aikan, ɓata lokacin ka da ka yi. Jama'a mun fahimta? In dai daga cikin abin da muka shaida cewa Annabi Muhammadu manzon Allah ne, fassararsa shine mun shaida cewa Annabi Muhammadu dan aiken Allah ne, ba Allah ya aiko shi ba, to ina ce da addinin ya aiko shi. To yanzu tun daga dan aikansa da ya zo da aiki, yaya za a yi kai wani abu addini kuma baya cikin aikan? Jama'a mun fahimta? Saboda haka al-Imamu Malik yake cewa duk wanda ya farar da wata bid'a sannan sai yake ganin abun na da kyau a yi, ko wani ya farar da bid'a Amma yana ganin abu ne da ya dace a yi. Ya ce to wannan mutumin kamar yana cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ci amanar da Allah ya aiko shi. Domin babu yadda za a yi ka yi bidi'a ka yarda kuma za ka samu lada, sai in kana da tunani ɗayan biyu: ko dai wannan abun da kake ganin da ka samu ladan, ka yarda yana cikin aiken da aka aiko ɗan aiken, amma shi ɗan aiken ne bai faɗa ba, wani ya zo ya fasa mai taya ya gaya muku. Kun fahimci magana? To idan haka ne, shi ɗan aiken ya isar da sakonsa cikakke? Ko kuma ɗan aiken bai faɗa ba, amma da wannan ya zo ya ba da wannan abun a matsayin addini ka yarda, to ko kuma shi ma ka yarda ɗan aike ne. Jama'a kun fahimta? Amma dole in dai abun za a yi addini ne Allah ya ba da lada, to dole abun sai in Allah ne ya aiko wannan abun. Jama'a mun fahimta? Saboda haka duk wanda kaga yake bid'a, ko dai ya ɗauka 'yan aiken sun kai biyu, annabi ɗan aike ne, wannan shehi ko waliyi ko duk abin da yake gani din shi ma ɗan aike ne, ko kuma a'a ya yarda ɗan aiken guda ɗaya ne amma dai bai faɗi wannan abun ba. Jama'a mun fahimta? Saboda haka duk abin da za ka yi sunan addini ka dinga cajewa yana cikin aiken. Abin da ɗan bid'a bai gane ba kenan. Mu duk abin da muke gani, dukkan abun idan muka yi in baya cikin aiken ɗan aiken, wahalan banza kawai da mu yi. To yana daga cikin abin da zai taimake ka ka sauke wannan amana da Allah ya danka a hannunka, shine ka lura duk abin da za ka yi a matsayin addini ya zamta hannun ɗan aiken Allah aiken ya zo. Jama'a mun fahimta? Ya zamta hannun ɗan aiken Allah aiken ya zo. Yanzu ai gashi an tambaye mu, za a tambaye mu ranar alkiyama game da abin da aka aiko zuwa gare mu. Jama'a mun fahimta? To ka isa ka hada da wadda ba a aiko shi da shi ba ka ce duka na Allah ne? Amin. To bayan Allah, bayan wannan mafi girmar amana ta bauta da Allah subhanahu wa ta'ala ya dora a kanmu, amanar da take biyo bayanta da aka dora ma ɗan adam shine amanar kansa da kansa. Nafsuka amanatun alaika. Kai kanka da kanka, kai kanka da kanka amana ne a hannunka. Jama'a mun fahimta? Kai kanka Allah ya danka amanarka makanka. Karka yadda ka shiga wuta. Ka kiyaye kanka, ka kare kanka. Ka kiyaye kanka, ka kare kanka. Baka da hurumi kai akan kanka da kanka ka tozarta kanka, ka walakanta kanka. Kai kanka ka kula da kanka amana ne. Mafi girman amana da aka danka maka na kanka shine Allah ya ce karka shiga wuta. Idan ka shiga wuta ka ci amanar kanka. Ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran.
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, ku anfusakum wa ahlikum naran. Allah ce ku kare kanku da iyalanku daga wata wuta ta masifa. Allah sai ya fara da kanka. In dai ɗanka amana ne a hannunka, to ai min babu aula a ce kai kanka amana ne a hannun kanka da kanka.
Jama'a, mun fahimta? Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, in ji Allah, ku anfusakum wa ahalikum naran, ku tsare kanku, ku tsare iyalanku daga wata wuta ta masifa. To kai kanka Allah ya baka kiwon kanka da kanka, karka ci amanan kanka. Shi yasa zaka yi ta gani a Qur'ani, wa man yata'adda hududallahi faqad zalama nafsa. Allah sai ya ce wanda ya taka dokokin Allah ya cuci kansa, bai yi wa kansa adalci ba. Wala tulqu bi aidikum ila tahaluka. Allah ce kar ku jefa kanku zuwa ga halaka. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira zuwa Madina, sahabbai suka tsaya aka yi hidima ma addini, addini ya samu izza, ya kama ƙasa, ya tabbatu. Yanzu musulunci na yin yadda aka shar'anta shi a cikin garin Madina. Sai waɗansu suka ce, to yanzu ya kamata mu koma harkan dukiyoyinmu, mu je mu tsaya a ci gaba da kasuwa da sauransu, tunda yanzu masu taimakon addini sun yi yawa, mu bar waɗansu su masu ɗan taɓa mu. Kuma Allah ya ce wala tulqu bi aidikum ila tahaluka, watsi da addini jefa kai cikin halaka ce. Amin. Jama'a, mun fahimta? Idan ka bar addini, kamar ka zuba fetur ne ma kanka, ka kyasta ma kanka wuta, kuma wutar jahannama. Amin. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Shi yasa Allah ya ce qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm al-qiyamah.
أنفسهم وأهليهم يوم القيامة ألا ذلك هو الخسران المبين.
Lahum min fawqihim zulalun minan nari wa min tahtihim zulalun.
فوقهم ظلل من النار ومن تحتهم ظلل ذلك يخوف الله به عباده يا عباد فاتقون.
Allah ya ce wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kulka ce innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyama. Allah ya ce ka ce musu asararru su ne waɗanda suka yi asaran kayukansu da iyalansu ranar alkiyama. Mafi girman asara a duniya ba shine gidanka ya ƙone ba, ba shine motarka ta ƙone ba, ba shine a maka fashi da makami ba, ba shine ka rasa duk abin da ka rasa ba. Allah ya ce ka gaya musu wadda ya fi kowa asara shine wadda shi kansa da kansa ya yi asaran kansa ya zama ɗan wuta. Allah ya ce shi ya fi kowa asara. Qul innal khasirina allazina khasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyama. Allah ya ce ka gaya musu mafiya asara wadda suka fi kowa asara su ne wadda suka yi asaran kayukansu da iyalansu a ranar alkiyama. Waɗansu malamai suka ce sun yi asaran kayukansu saboda sun kai kansu wuta. To menene ma'anar asarar iyalansu? Malamai suka yi fassara biyu. Waɗansu suka ce idan mutum ya zama ɗan wuta to ya rabu da iyalansa kenan har abada. Duk yadda muke rayuwar nan malam, in muka tsaya muka yi addini tsakaninmu da Allah, muka ɗora iyalanmu akan tafarki na addini tsakani da Allah, yadda kaga muke rayuwar nan haka da 'ya'yanka za ka je ka rayu a lahira. To amma daga inda aka ce mutum ya zama ɗan wuta, to ya yi bankwana da 'ya'yansa, ba shi ba su har abada. Waɗansu malamai suka ce allazina kasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyama shine dukkan iyalanka na gidan aljanna da aka tanadar maka, su wildanul mukalladun, duka kayi asararsu. Allah ya ce to ka gaya musu mafiya asara su ne wadda suka yi asaran kayukansu, shi ya asarantar da kansa, ya halakar da kansa. Allah ya ce ku saurara ku ji, zalika huwal khusranul mubin. Allah ya ce wannan shine asara a fili. Meye asara? Allah ya ce mutum yayi asaran kansa ya zama dan wuta. Allah ya ce wannan shine asara a fili, mafi girman asara. Lahum min fawqihim zulalun minan nari wa min tahtihim zulalun.
Allah ya ce to waɗannan mutane suna da wani irin girgije, hadiri da gajimare na wuta ta samansu, wa min tahtihim zulalun, ta ƙasan kafansu ma Allah ya ce akwai wannan hadirin wuta. Kaga dai hadiri ko na ruwa baka taɓa ganin shi ta ƙasa ba. Allah ya ce to wuta, idan ɗan wuta ya shiga wuta, ta samansa akwai girgijen wuta, ta ƙasansa akwai girgijen wuta. Ku ji sai Allah ya ce zalika yukhawifu Allahu bihi ibadahu. Allah ya ce kuma wannan shine abin da Allah ke tsoratar da bayinsa da shi. Allah sai ce ya ibadi fattaqun. Allah ya ce bayina ku ji tsoro na. Jama'a mun fahimta? Saboda haka jama'a, daga cikin abin da zaka kiyaye na amanoni bayan na Ubangijinka, mafi girman amana a cikin mu'amalarka duka shine ka dinga kiyaye, ka dinga tuna kana kiyaye amanar kanka da kanka. Karka cuci kanka, karka cuci kanka, karka cuci kanka. Ka yi wa kanka adalci, ka yi wa kanka adalci, ka yi wa kanka adalci, ka yi wa kanka adalci. Karka cuci kanka, ka yi ma kanka adalci, karka cuci kanka, karka lalatar da rayuwarka, karka taɓarɓar da al'amuranka. Ba a baka dama ka yi yadda kake so ba. Za mu zo mu karanta. Ba kai kai kanka da kanka ba, ba hannayenka ba, ba harshenka ba, ba idonka ba, kekenka a musulunci bai halatta ka kama ka yanka tayan ba. Ka kama kuɗinka ka yaga sabon Allah ne. Ba dama ka ɗauki ice ka fasa gilas ɗin motanka. Jama'a mun fahimta? Baka da dama wayarka haka kawai ka ɗauke ta ka buga ta da ƙasa ka fasa ta, sabon Allah ne. Bare kuma jikinka, bare kuma jikinka. Karka yadda ka shiga wuta, karka yadda ka shiga wuta, karka yadda ka shiga wuta, karka yadda ka shiga wuta. Ka nemi tsarin Allah da wuta. Duk abin da ka san zai kai mutum wuta, kai nesa da shi. Karka yadda ka shiga wuta. Allah ya baka amanar kanka da kanka, ka tsare kanka. Kafin a zo ana cewa kai mai tsare amanan wani ne, mai tsare amanan al'umma ne, mai tsare amanan kaza ne. Bayan ka tsare amanar Ubangijinka, kai ka tsare amanar kanka da kanka. Ba abin da zai same mu bayan mutuwa a kan kanmu da kanmu ba a duniya, har yanke farce saboda mu kula da kanmu shari'a ta shar'anta mana. In ba mu da lafiya, annabi ya ce tadawu ibadallah fa inna Allah lam yada da'an illa wada'a lahu dawa. In baka da lafiya, ka je ka yi jinyan kanka. Ga lokacin da za ka yi aski, ga lokacin da za ka yi wanka, ka yi kaza, ka yi kaza, saboda dukka kula da kanka. Karka yadda, karka yadda, karka yadda ka kai kanka ka je ka gasa kanka da kanka. Karka yadda, ba kama kanka adalci ba. To yan uwana masu albarka, shi amanan kai, shi amanan kai, riƙe amanar kai, mafita guda ɗaya da za ka bi wannan kai kanka da kanka ka iya tsare amanar kanka shine ka yi ƙoƙari ka sa ido, ka ba da lura ma zuciyarka, domin zuciyarka nan ne cibiyar cin amanan kanka ko kuma kuɓutar da kanka yake. Jama'a mun fahimta? Yadda za ka iya kiyaye wannan amana na kanka, ka je gaban Allah ka ba da amana da aka baka na kanka da kanka, ka tsare amana na kanka da kanka, shine akwai wata gaba guda ɗaya a jikinka, wannan gaban a nan bes na halaka da na nasara na kanka duka yake. Jama'a mun fahimta? Hadisin Nu'man ibn Bashir, annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa innal halala bayyinun wa innal harama bayyin wa bainahuma umurun mushtabihatun la ya'lamuhunna kathirun minan nas faman ittaqa shubuhati faqad istabra'a lidinihi wa irdihi wa man waqa'a fi shubuhat waqa'a fil haram karra'i yar'a hawla al-hima yushiku an yarta'a fihi. Annabi sai ya ce ala wa inna likulli malikin hima, ala wa inna himallahi maharimuhu. Sai ya ce ala Wa inna fil jasadi mudga. Annabi ya ce ku ji da kyau, a gangan jiki akwai wata tsoka, idza salahat salahal jasadu kulluhu. Idan wannan tsokan ta kyautatu, ta gyaru, ta zam nagartacciya, to dukkan jiki ya tsira, ya zam nagartacce. Wa idza fasadat fasadal jasadu kulluhu. Idan kuma ta gurɓace, ta lalace, to dukkan jiki ya gurɓace. Jama'a mun fahimta? Ala, annabi sai ce ku saurara da kyau, wahiyar kalbu, ita ce zuciya. Mun ji da kyau jama'a? Wannan amana na kan kanka da kanka da zaka tsare, wata gaba ce annabi ya ce wannan gaban ita ce kai. Akwai muhadara da muka yi sukutum da guda, muka sa mishi zuciyarka limamiyarka. In ta yi ruku'u dole kai. Annabi ya ce akwai wata gaba a jikin ɗan adam, wata tsoka a jikin ɗan adam, wannan tsokan idan ta gyaru, ta zama ta ƙwarai, ta kyautatu, to dukkan jiki ya gyaru. Annabi sai ya ce wa idza fasadat fasadal jasadu kulluhu. Idan ta ɓaci, ta gurɓace, annabi ya ce to dukkan jiki ya gurɓace. To yanzu in kana so ka auna kyautatuwarka da gurɓatarka, duka yana alaƙa da mene? Da zuciyarka. Saboda haka duk jikin mutum ba wata gaba da take bukatan mutum ya sa mata ido, ya shirya mata, ya kwana da lura da halin da take ciki kamar zuciyarsa. Me yasa? Saboda annabi ya ce in ta lalace ka lalace, in ta gyaru ka gyaru. Jama'a mun fahimta? To ita zuciya akwai cututtuka da yawa da suke zuwa mata su kama ta. Idan suka harbe ta, to malam, dalili na cin amanan kai ya bayyana. A wannan darasi da muka yi na zuciyarka limamiyarka, mun faɗi irin cututtukan da suke zuwa ma zuciya. Daga cikinsu akwai ƙarya. Ƙarya virus ne da yake mugun lalata zuciyar mutum, wadda ƙarshe kan kai zuwa ga cin amanar kai. Zina ciwo ne da yake harban zuciya, ya nakasa mutum, ya tilasta wa mutum ya ci amanar kansa. La in lam yantahi almunafiquna walladhina fi qulubihim mardun wal murjifuna fil Madinati.
لئن لم ينته المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا.
Allah ya ce la in lam yantahi almunafiquna, idan munafukai ba su hannu ba, wallazina fi qulubihim mardun, da mazinata. Alladhina fi qulubihim mardun fi hadhihi al-aya su ne mazinata. Fala taqda'na bil qawli fayatma'a alladhi fi qalbihi marad. Allah ya ce mata kar ku dinga rairaya muryarku lokacin da kuke taɗi da mazajen da ba naku ba, har wani mai ciwo na zuciya ya sa tsammani. Wa kenan? Mazinaci. Amin. To waɗannan cututtuka daga lokacin da suka harbi zuciyar mutum jama'a, to ya sa ɗan ba na fitan amana a zuciyarsa. Jama'a mun fahimta da kyau? Daga lokacin da mutum zuciyarsa ta kamu da waɗannan cututtuka, hasada yana daga cikin waɗannan cututtuka. Haka kawai ka dinga jin zafin alkhairin da Allah ya ma wani, falala da Allah ya ma wani, ɗaukaka da Allah ya ma wani. Kana fatar a wayi gari babu wannan abun. To lokacin da mutum ya gamu da waɗannan cututtuka na zuciya, to a lokacin ya isa matakin da kuma da a ɗauke amana a cikin zuciyarsa.
Hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Huzaifa ibn al-Yaman. Huzaifa ya ce haddasana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hadithain. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin waɗansu abubuwa guda biyu. Qad ra'aitu ahadahuma. Huzaifa ya ce na ga ɗayan da idona, wa ana antazirul akar. Yace to amma ina nan ina jiran ɗayan. Yace ɗayan kan na gan shi. Haddasana, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari annal amanata nazalat fi jazri qulubir rijali, cewa amana ta sauka a cikin asalin zukatan mutane. Ma'ana lokacin da Allah ya zo kirkiran halittar bawa ya kero shi tare da amana. Jama'a mun fahimta? Fitira da aka fitirci ɗan adam da shi, to a cikin fitiran akwai amana a ciki. Summa nazala alqur'anu, sai kuma ga alqur'ani ya zo. Fa'alimu min alqur'ani wa alimu min sunna. Mutane bayan dama a ɗabi'arsu akwai amana, to kuma ga alƙur'ani ya zo sai suka sake karanta amana a cikin alƙur'ani, suka karanta amana a cikin sunna. Saboda haka sai suka zama abuta amana. Sun haddasa an rafi amana, sun haddasa an rafi amana. Ya ce sai kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari game da ɗaukewar amana. Ba yanzu ga amana cikin ɗabi'ar mutane ba, ga amana alƙur'ani ya zo ya yi bayanin a riƙe amana, sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ta zo ta yi bayani akan riƙe amana. Ya ce to mutane sai suka goge a sha'anin amana. Ya ce to bayan Annabi ya mana labarin yadda amana take, da yadda alkur'ani da sunna suka zo da amana, da yadda mutane suka riƙe amana, ya ce Annabi sai ba mu labari na biyu kuma yadda za a ɗauke amana. Yanamu rajulun naumata fatuqbadul amanatu min qalbihi. Annabi ya ce mutum zai ɗan kwanta bacci sama-sama shar haka, sai a cire amana a zuciyarsa. Fa yazallu atharuha mithlal waqti, sai ya zama abin da ya rage na amanar a cikin zuciyarsa shine alama kawai. Kamar man gyaɗa ya ɗan ɗiga a rigar mutum sai ya goge, ba akwai ɗan shatin ba, to mutum zai tashi daga wannan baccin babu amana a zuciyarsa, sai dai alamar inda amanar ta zauna. Jama'a mun fahimta? To hakan na faruwa ne da mutane lokacin da waɗancan cututtuka suka addabi zukatan, domin amana ba ta iya haɗuwa a cikin zuciya da waɗancan cututtuka ɗin. Jama'a mun fahimta? Thumma yanamu nauma, Annabi ya ce sai ya zo ya sake kwanciya, fatuqbad, sai a sake cire hatta wannan alamar, fayabqa atharuha mithlal majli. To sai ya zama kawai abin da zai rage a zuciyarsa bororo na wannan amana. Jama'a mun gani? Bororon wannan amana din, abin da zai saura a cikin zuciyarsa shine bororon wannan amana din. Mun gane maganan ko? Wajen gashi nan yayi kamar tabo, mun gane ko? To amma kuma babu komai a ciki. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka jamrin da harajtahu ala rijlik, kamar ka ɗauki garwashin wuta ne ka ɗan goga a sawunka. Fa nafita, ba zai ɗan tashi ba, fatarahu muntabiran, zaka gan shi ya ɗan yi girma ko ya yi ƙulu haka ko, walaysa fihi shay'un, amma ciki babu komi, fatar ce kawai ta tashi. To haka zai tashi daga wannan baccin ba komai na amana a cikin ransa. Jama'a muna fahimta? Amin. Saboda daga lokacin da waɗancan abubuwa ka gayyace su suka zo suka maka taron dangi a cikin zuciyarka, to aikin da za su yi shine su tilasta wa amana barin zuciyarka.
Saboda haka sai a zo a wayi gari ba komai a zuciyar bawa sai wannan kumburin amana ɗin, amma cikin wannan kumburin babu komai a cikinsa. Fayusbihun nas ya tabaya'un. Annabi ya ce za a wayi gari mutane ana hada-hada, saye da sayarwa, fala ya kadu ahadun yu'addil amana. Annabi ya ce amma zai yi wahala da kyar a samu ɗaya da zai iya dawo da amana. Annabi ya ce za a zo a wayi gari ana saye da sayarwa, hada-hada a kasuwa, kaiwa da kawowa. Annabi ya ce fala ya kadu ahadun yu'addil amana, zai yi wahala ɗaya a cikinsu duka a amince da shi ya iya kuma dawo da wannan amana.
Na'am.
Hatta yukal inna fi bani fulan rajulan aminan, har za a dawo ana cewa fa a cikin kabila kaza akwai mutum mai amana, a gari kaza akwai mutum mai amana, ko a anguwa kaza akwai mutum mai amana. Annabi ce za a dawo haka. Wannan hadisi shi kadai bai isa dalili akan Annabi Muhammadu manzon Allah ba ne? Alaihi salatu wasalam. Ya isa. Yau fa amana ranka ya daɗe, ba fa wai ku yi ciniki da mutum ya cuce ka ba, a'a, ka kira shi za ka taimake shi sai ya cuce ka. Arma ba fa ajiya ba, ba fa ya sayar maka ba, ba fa ya saya ba, ka kira shi, ka kira shi, ka ce mishi filin kan nan ka je zan saya maka blok da za ka gina ɗakuna biyu ka koma, insha Allahu a wannan harkan sai ya cuce ka. Da gaske ne ko ba da gaske ba? Mutum ne ba shi da lafiya, ba shi da lafiya, taimakonsa da a yi a ɗauki nauyin a yi mai jinya, to a harkan jinyan sai ya cuci wadda zai taimake shi. A yana faruwa ko bai faruwa? Ba fa kasuwa da ku yi da shi ba, ba fa ajiya za ka ba shi amana ba, a taimakonsa da a yi a gun taimakon kai da za ka taimake shi sai ya cuce ka. Kaga cin amana ai ta kai ƙarshe, haka ne ko ba haka ba?
Na'am.
Eh, wani ya kawo mun ƙaran matarsa.
Na'am.
Ba ta da lafiya, za ta tafi asibiti. Ya sa aka ɗauke ta aka kai ta, ya ɗauki kuɗi ya bata da komi. Kuɗin da aka bata jinyan fa jinyan kanta ne, amma sai da ta cuce shi a kuɗin da ya bata. Ita ce ba ta da lafiya, ita ce ba ta da lafiya. Maganin wa ita da a saya wa maganin ta sha don ba ta da lafiya. Wadda ya ɗauki kuɗin ya bata ta je asibiti ta nemi lafiyan kantan ta cuce shi. Yana faruwa ko bai faruwa? Fa yusbihu an-nas yubai'un fala yakadu ahadun yu'addi al-amana. Annabi ya ce za a wayi gari mutane ana hada-hadan saye da sayarwa, amma na da wahala ka samu mutum ɗaya da zai ba da amana. Hatta yuqal inna fi bani fulanin rajulan amina, har za a zo a wayi gari amintacce mutum mai amana nuna shi ake, ko a ce a gari kaza, ko a anguwa kaza, ko a kabila kaza, sai an tantance ana neman mai amana. Hatta yuqal lirrajul ma ajladahu wa ma azfarahu wa ma aqalahu wa laysa fi qalbihi mithqalu habati khardal min iman. Annabi ya ce za a kai matakin da za a kaga mutum da za a ci wannan Allah ya mishi baiwa na ƙarfi yadda zai iya neman na kansa, ko ƙarfi irin na tattalin arziki, ko ƙarfi irin na fawa da iko da mulki da yake da shi. Annabi ya ce amma wallahi ba shi da imani ko amana daidai da ƙwayar zarra. A ƙarfi da lafiya ya kai a nuna shi da yatsa, ana kwatance shi a anguwa, ba kowa ke da ƙarfinsa ba, ba kowa ke da dukiyarsa ba, irin mutanen Annabi Shu'aibu. Wala tanqusul mikyala wal mizan inni arakum bi khair.
Annabi Shu'aibu ya ce kar ku dinga tauye wa mutane mudu da skeli, domin na lura Allah ya ba ku alkhairi, ya ba ku arziki. Za ka samu mutumin da a anguwa shi ya fi kowa wadata, gidansa ya fi gidan kowa a anguwan, motarsa ta fi motar kowa a anguwan, sai ka samu duk anguwan kuma ba macuci kamar sa. Irin mutanen Annabi Shu'aibu kenan. Kun gane magana? Shi ne wadda Allah ya fi ma ni'ima. Idan ka je ofis shi ne babba a ofis, shi ne babba, albashinsa ya fi albashin kowa, amma a ma'aikatan kuma shi ne babban macucinsu. Kun gane magana? Me Allah bai yi mishi ba? Babu. Haka mutanen Annabi Shu'aibu, kai da za ka iya sauke roka na masara, wannan ya zo ya auni mudu 5, mudu 10 a wajenka, kuma ka cuci mai mudu 5, kuma ka cuci mai mudu 5. Ko kuma idan ka je aunan, wadda zai fito da buhu 1 ko 2 ko mudu 40 ko mudu 50, kai da ka tafi kasuwar da 200,000, kuma ka je awu ka cuci wadda ya kawo mudu 40. Kun gane jama'a? Yana faruwa ko bai faruwa? Ƙauye zai je, shi ya mallaki jarin kansa ya fi 500,000, shi kuma wannan mudu 30 ya fito da shi. Shi zai iya a ranan ya haɗa buhu 100 ya sa a mota a kawo mishi, shi kuma wannan in ya sayar wata zai je ya sayi magani ne. To amma a wajen mu da mudu 40 ɗin wannan ɗin sai ya cuce shi. Ya yi ma Allah godiya?
Allah ya sa mu gyara.
Amin. Annabi ya ce za a kai ana nuna mutum wajen ƙarfi da tattalin arziki. Annabi ya ce amma wallahi amana daidai da ƙwayar komai ya bayi da shi. Wa ma asfarahu, bi ma'ana ma a hasana hay'atahu wa lisanahu. Annabi ya ce za a ga mutum ya haɗu, mutumin kirki na ƙwarai nagartacce, duk yadda ake so a ga sifa ta alkhairi yana tattare da ita. Annabi ya ce amma wallahi bayi da amana daidai da ƙwayar zarra. Haka Allah ya siffanta munafukai: wa idza ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasma'a liqawlihim. In ka gansu kaga ƙarshen kirki da alkhairi, amma annabi ya ce wallahi imani a zuciyarsu daidai da ƙwayar komai ya babu, ba su da tausayi, ba su da rahama. Wa ma a aqalahu, za a wayi gari za a samu mutum wadda yake da basira, ya kai a nuna basirarsa da yatsa. Annabi ya ce amma bai da imani, bai da amana daidai da ƙwayar komayya. Jama'a mun fahimta? Yanzu muna magana ne akan amanan kai. Insha Allah sati mai zuwa za mu shiga amanar jama'a. Yanzu ba gashi ana ta maganan infakin 'yan firamare da sauransu ba? To waɗansu a jikin wannan abincin da ake ba wa 'yan firamare ɗin abun su kuma suke ɓata kiyamarsu. Wallahi Allah ba, Allahu akbar, Allahu akbar. Wani sanadiyar wannan harkan wallahi sanadiyar rasa lahirarsa kenan. Malam, akwai wani wallahi tallahi mudu ɗaya, mudu ɗaya, doya ɗaya, nama ɗaya, na rantse da Allah idan ka ci tsokar ba bisa haƙƙi ba sai ka amayar da ita ranar alkiyama. Wallahi tallahi za ka amayar da ita. To haka ganin badakala iri-iri. Waɗansu idan an ce su yi ma yara ɗan wake ko su yi ma yara alalai, a je a sayi waken a haɗa da gari a ɓoye saura. Waɗansu idan an ce a yi kaza, a je a yi abu kaza, an mai da abun kawai yadda ake so. Ai za mu je mu haɗu da Ubangiji. Yana faruwa ko bai faruwa? Yana faruwa. Yana faruwa, yana faruwa, yana faruwa. Abin tausayi malam, abin tausayi malam, abin tausayi. Wallahi sai dai baka zurfafa tunani game da lahira ba. Don girman Allah malam, ka yi tunani kwana nawa da ka yi a duniya. Ka yi lissafi kwana nawa da ka yi a duniya. Duk za mu zo mu yi bayani a kansu insha Allah. Yawa. Domin mu gyara, domin mu gyara. Annabi ya ce za ka ga mutum da sifa ta alkhairi wadda ya dace ai a zata mishi alkhairi. Annabi ya ce amma bai da imani daidai da ƙwayar zarra.
Huzaifa ya ce walaqad ata alayya zamanu. Huzaifa ya ce mu mun rayu, wani zamani ya zo ya riske mu. Fala ubali ayyukum bayatu. Ya ce wallahi babu ruwanmu da waye za mu yi ciniki da shi. Mutum ne zai je Kano, ya je shi Singa ko ya je Kantin Kwari ko kaza, ya ce daga Bauchi na zo ko daga Maiduguri, ina so a ban buhun siminti kaza ko a ban buhun fulawa kaza ko a ban kaza kaza, sai a rubuta yaushe za ka dawo da shi ƙarshen wata. Tun da mai kayan yake a duniya bai taɓa ganin shi ba. Ku zai ce wallahi ko ba ya hude ne haka da mu ɗauka mu bashi. Ya ce wallahi kuɗin mu ba zai bata ba. Fala ubali ayyukum bayatu. Yace babu ruwanmu da waye da mu yi ciniki. La in kana musliman, ya ce idan musulmi ne, la yaruddannahu alayya dinuhu, addininsa zai dawo mun da shi. Yace idan musulmi ne, wannan musulunci kawai zai tilasta mishi ya dawo mun da kuɗina. Wala in kana nasraniyan, idan kuma krista ne, ba nasare ne, la yaruddannahu alayya sa'ihi, wakilinsa da yake wakiltansa zai dawo mun da kuɗina. Yace ba wani wadda muke fargaba wai mai hulɗar saye da sayarwa da shi, sai dai a ce ka je ka nemo mota kawai a yi maka lodi, ran yaushe za ka dawo da shi, ran yaushe zan dawo. Ya ce in musulmi ne, raddahu alayyal islam, musuluncinsa zai dawo mun da shi. La in kana nasraniyan, in kuma krista ne, raddahu alayya sa'ihi, wadda yake wakilinsa zai dawo mun da kuɗina. Ya ce wa ammal yau, ya ce amma kun ga yau da nake magana da kuɗin nan, fama kuntu ubayi'u illa fulanan wa fulanan. Yace ba wadda zan ɗauka yana in bashi sai wane da wane. To a lokacin ba Huzaifan yana duniya. To da ya dawo yau yau mana. Yau aka ce maka ya dawo nan fa Huzaifa fa yana raye, sahabi ne, bai mutu ba. Yake ce musu amma yau sai na tantance waɗanda dan yi hulɗa da su. To ina yau ɗin nan ya dawo? Jama'a mun fahimta? To an ɗauke amanar a cikin zuciya saboda zuciya ta gurɓata. Jama'a, bayan amana ta kanmu da Allah ya danka mana, wadda za mu iya tsare wannan amana idan mun kyautata alaƙoƙin zuciyarmu. Daga cikin gyara zuciya, wato ka dinga atakin duk waɗannan abubuwan kar su shiga, akwai lazimtan Alƙur'ani a rama. Lazimtan Alƙur'ani, ka dinga karanta Alƙur'ani da tadabburi, ka dinga karanta Alƙur'ani da tadabburi. Ya ayyuhan nasu qad ja'atkum mau'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur.
يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى وموعظة للمتقين.
Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, qad ja'atkum mau'izatun min rabbikum, ga wani wa'azi ya zo muku daga Ubangijinku, Alqur'ani. Sai Allah ya ce wa shifa'un lima fi sudur, kuma magani, waraka na duk cututtukan zuciya, wa hudan wa rahmatun lil mu'minin, shiriya Allah ya ce kuma rahama ga dukkan mu'mini. Jama'a mun fahimta? Riƙe Alqur'ani. Ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Kar ka dinga rabuwa da irin wurin wa'azi, kar ka dinga rabuwa da wuraren karantarwa. Wannan karantarwa, wa'azi zai dinga attacking kar ka lalace, zai dinga attacking kar ka lalace. Ka je wancan majalisin ka ji kaza, gobe ka je nan ka ji kaza, nan ka je an koro ka da aya kaza, haka ana wannan tare taren sai kaga ka gama lafiya. Kar ka yadda ka je ka shiga harkan kasuwa tsundum ka fita harkan karatu. Wata ran sai kaga da kai ake hada baki ana cutan jama'a. Kar ka je ka shiga wata harka tsundum ka fita harkan addini. Ka ji an dan hura lasfika za a yi nasiha, ka tsaya ka zauna ka ji. Ka ji majalisin nan ana karatu tsakanin magariba da isha, asubahi, bayan azhar, bayan la'asar, ka zauna kana ji. Yakan rayar da zuciya, yakan rayar da zuciya. Yau ka ji maganan Ubangiji, ka ji maganan annabinka, ka ji maganan annabin rahama, sai kaga zuciyar ba ta iya karɓan barna, ba ta iya karɓan barna. Kar ka yadda kai watsi da addini. Watsi da addini watsi da Allah ne. In kai watsi da Allah, zai yi watsi da kai. Jama'a mun fahimta? Saboda haka daga cikin amana da take kanmu shine mu tsare kanmu jama'a, mu tsare kanmu daga azabar Allah, mu tsare kanmu daga azabar Allah. Idan ka bar kanka ka halaka, aka tashi a ranar alkiyama, aka tashi mutum dan wuta, kaga yayi asaran kansa.
Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu. Kuma hanyar da zamu bi mu tsare wannan amanan shine mu kiyaye zuciyar mu. Muka ce kuma zuciya tana samun kyautatuwa ne da ambaton Allah. Mun fahimta ko? Idan mutum ya bar waɗannan cututtukan zuciya suka addabe shi, to amana akan cire shi ne a zuciya, sai ya zama mutum ba wai jama'ar gari ba, ba unguwa ba, zai iya cutan babansa ma. Jama'a mun fahimta? Saboda rashin amana. Muna roƙon Allah ya mana muwafaka. Waɗannan darussa da muke yi, Allah ya sa su amfani mu duniya da lahira. Allah ya sa su zama haske gare mu a duniya da lahira. Allah ya tabbatar da digadigan mu akan imani da aikin ƙwarai. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.